لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Cikin abubuwa masu muhimmanci da ya zama wajibi mu kula da su a aikin hajji ko umra shine ladubbai na matafiyi. Ya kamata matafiyi ya kula da ladubba na shari'a da aka koyar da shi ko aka karantar da shi. Kada mutum ya zo ya yi tafiya haka kawai ba tare da ya lura da me Allah ya ce ya yi, me Allah ya ce ya bari ba. Abu na farko, ga duk wanda ya yi niyyar zai je aikin hajji ko zai je umra, to ya kamata ya tsarkake niyyarsa, ikhlasun niyya. Duk wanda zai yi tafiya aikin hajji ko umra, to ya tsarkake niyya, maganganunsa ya yi don Allah, ayyukansa ya yi don Allah, sadakar da za ka yi ka yi don Allah, mu'amalar da za ka yi da mutane ka yi don Allah, addu'o'in da za ka yi ya kai Alhaji ka yi don Allah, karatun Ƙur'ani za ka yi ya Alhaji ka yi don Allah. Duk abubuwan da za ka yi, ka yi su saboda Allah, don neman yardar Allah, don shi ne yake biya, babu wani ɗan adam wadda yake ainihin wato biya in ba Allah ba. Duk ciyarwar da za ka yi a aikin hajji, ana ciyarwa, kuma muna kwaɗaitar da mutane su rinka ciyarwa, saboda mu ma alhazai ana ciyar da mu, ana ba mu sadakar ruwa, ana ba mu sadakar abinci, ana ba mu sadakar dabino, ana ba mu sadakar madara, sadakar, sadakar, sadakar. To ba wai Alhaji ya je ya zauna bai da aiki sai cin sadaka ba. To kai ma ka rinka cirewa cikin abin da Allah ya baka ya kai Alhaji, a aljihunka ya kai Alhaji, a aljihunki ya ke hajiya, ku rinka cirewa cikin abin da Allah ya baku cikin guzurinku, kuma ku ba mu buƙata. Duk wani nau'i na talaka za ka tarar da shi a wannan wuri. Karka ce wai duk wanda ya zo aikin hajjin nan wai mawadaci ne. Wallahi akwai wanda ko guzuri ba shi da shi. To da haka ai aikin dan Allah. Wa ma umiru illa li abudullah mukhlisina lahu ad-dina hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima. Abu na biyu shine mutum ya kwaɗayi na sauke wajibi da Allah ya ɗora masa. Yana cikin ladabin tafiya ka ji cewa fato kai yanzu ka tafi aikin hajjin nan ko ka zo aikin hajjin nan don ka sauke farali ne. Me sauke farali? Sauke wajibi da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta maka. So duk wani abin da Allah ya ɗora maka na ta'atu, na yi wa Allah ɗa'a, to yi ƙoƙari ka kamanta ya kai Alhaji. Sannan dukkan abubuwa na muharramatu, abubuwa da aka haramta maka ka aikata kana sanye da wannan ihrami, to ka yi ƙoƙari ya kai Alhaji, ka yi ƙoƙari ya kai Alhaji, ka yi ƙoƙari ya kai Alhaji, ka kiyaye, kar ka aikata wannan haramun, kuma kar ka aikata zalunci. Haramun ne gare ka ka rinka aikata abin da Allah bai baka dama kai ba kana cikin ihrami, kana aikin haji. Alhaji, wajibi ne ka kula da yin sallah a cikin jam'i. Kada Alhaji ya je aikin hajji ya ta sallah a ɗakinsa, ya ta kunna AC, yana kwana yana yini, baya fita sallar jam'i. Kuma musamman sallar jam'in nan a rinka zuwa ana yin ta a harami, a rinka zuwa ana yin ta a harami. Kada mutum ya bar garinsu, ba ku da harami a ƙasar ku, ba ku da babban masallaci irin na Madina ko na Makka a ƙasar ku, sannan ka je kana kwanciya a gidanku a Makka ko a gidanku a Madina ko a hotel ɗinka, ka ƙi ka je harami kai sallah ka samu lada. Ina tunatar da ku cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk mutumin da ya je masallaci na ya yi sallah a Madina, to Allah zai ba shi lada dubu dubu ne, dubu. Ya fi wanda ya sallah a wani masallaci ba na annabi ba a duk duniya gaba ɗaya da lada 1000, in banda masallacin Makka da sauran masallacin Baitul Maqdis. Masallacin Makka, Masjidul Haram, masallacin harami, masallaci mai Ka'aba, babban masallacin duniya kenan. Duk mutumin da ya je sallah a cikinsa, to Allah zai ba shi lada 100,000. Kai yanzu kana da wannan masallacin a garin ku, zaka zo ka kwanta kai ta bacci har.
Hajiya, za ki zo ki kwanta ki ta bacci, ba za ku je ku yi ibada a cikin harami ku samu lada ba. Ga dawafi a garin ku babu wurin dawafi, ga shan Zamzam, ga karatun Qur'ani, ga salatin Annabi, ga lada 100,000. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama. Da haka wajibi ne mutum ya ƙoƙari ya aikata abin da Allah ya wajabta masa. Sannan kuma ana so matafiyi cikin ladabin tafiya ya rinka yin addu'ar tafiya. Allahu akbar, kana shiga jirgi kai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar guda bakwai. Wannan sunna ce Annabi ya karantar da mu. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha watwi anna bu'dahu. Allahumma anta as-sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Allahumma inna na'udhu bika min wa'sa'i safari wa ka'abati al-manzari wa su'il munqalabi fil mali wal ahli. Kar wani alhaji ya shiga jirgi ba tare da ya wannan addu'a ba. Kada wani matafiyi ya kama hanya zai yi tafiya ya je aikin hajji ba tare da ya yi addu'a ba. Sannan kuma ana so mutum ya tuba na dukkan zunubansa. Duk wanda zai je aikin hajji ko umra ya daga hannu ya tuba zuwa ga Allah. Sannan kuma ya kamata a yi amfani da dukiya ta halal. Duk ladabin tafiya ne a yi amfani da dukiya wacce take ta halal. Kuma umrar a yi ta don Allah, aikin hajjin ma a yi don Allah. Ba zan je ne don mutane su ga ina yi ba, ba zan je don in yada a duniya cewa gani ba. Kamar yadda za ga suna mutane suna ta ɗauke ɗauken hotuna, mutum ya je gashi yana ɗawafi yana ɗaukan hotonsa, gashi yana kaza yana ɗaukan hotonsa. Ka ji tsoron Allah, ba daidai ba ne, kuskure ne. Kana yaɗa wa duniya abin da ake dan Allah, ba sai ka gaya wani kana yi ba. Wani fa addu'a yake Arfa sai ya ɗauki hoton kansa. Wajibi ne ku zamanto kuna da ikhlasi. Sannan kuma duk abin da mutum zai yi, ya yi fatawa, ya tambayi malamai. Alhamdulillah, akwai malamai a cikin tawagar alhazai, duk ƙasa ƙasa, duk jiha jiha, duk shiya shiya. To kada mutum ya je aikata wani aiki cikin ibada na ainihin wato aikin hajji ba tare da ya tambayi malamai ba. Sannan kuma mutum ya ban kwana da iyali. Duk wanda zai tafi aikin hajji to ya ban kwana da iyali, dan ba lallai ka dawo ba. Shekarun baya sau nawa ne mutane suka tafi suka yi ta mutuwa? Wataƙila ka mutu, wataƙila wani ciwo ya tsaye da kai, wataƙila wani larura. Da haka kar wani ya tafi aikin hajji ko umra ba tare da ya yi ban kwana, ya nemi afuwa, ya nemi rangwame daga iyalansa ba, da masallacinka da jama'arka ba. Wannan abu ne mai kyau. Sannan kuma ka dage da yin addu'ar fita daga gida. Bismillah walajna, bismillah kharajna, wa alallahi rabbina tawakkalna. Wannan in zaka fita, alhaji in dai zai fita daga gida ya addu'a. To a zaka fita yau da gobe ma ana so ka yi addu'a. Bismillah la haula wala quwwata illa billah, kai wannan addu'a, ballantana zaka je aikin hajji. Sannan kuma mutum ya kame idansa, lalle alhaji ya kame ganinsa, lalle hajiya ki kame ganinki. A daina kallace kallace a cikin wayoyi, kallon fima-fimai. An tafi aikin hajji ana kallon fim, an tafi aikin hajji ana kallon kaza, ana kallon kaza. Wannan ba abu ne mai kyau ba, bai da kyau. Da kallon mata a aikin hajji, da kallon 'yan mata a aikin hajji, da kallon zawarawa a aikin hajji, da keɓanta da 'yan uwanmu tukari da suke sayar da abinci a aikin hajji. Wallahi haramun alaikum ya hujjaj, haram gare ka ya alhaji masu wasa da 'yan mata tukari. Kuma muna kiran ku 'yan uwanmu 'yan mata tukari, ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa kuna lalatawa alhazai aikin su. Ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa kuna hirar soyayya da alhazai. Bayan Allah sun zo aikin hajji, bayan Allah sun zo umra, amma kuna keɓanta da su, kuna hira da su, kuna bayyana musu jikinku, kuna bayyana musu adonku. Wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Da haka duk alhajin da ya je aikin hajji aikata barna, Allah ya ce duk wanda ya nufin aikata barna a cikin wannan gari sai mun ɗanɗana masa azaba. Allah ce man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda ya nufin barna da zalunci, nuzikhu min azabin alim, sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi a ciki. Da haka a kiyaye barnar da ake ta kallon waya, a kiyaye barna ta kallon mata, barna ta jin kiɗa, barna ta keɓanta, wal iyazu billah. Ko iyalinka ne kai nesa nesa da ita, iyakaci ku gaisa in dai kana cikin ihramin aikin hajjin nan ko ihramin umra. Sannan kuma mutum ya kiyaye bakinsa daga giba, daga annamimanci, daga zagin mutane, da fada da rashin haƙuri. Wasu zaka gansu a wajen ɗawafi suna fada, alhazai ku daina, bai da kyau. Wasu a cikin ɗawafi suna fada, a wajen sa'ayi suna fada, wai wani ya taka ni, wai wani yana sauri ya ture ni, wai wani ya dafa kafaɗata, sai na yi magana, don Allah malam sake ni. Ba a yin haka, bai da kyau. Kaga mutum yana zagin Larabawa na Ai waɗannan mutane yan iska ne, da ba san darajar mutane ba, ai in sun ga baki ba su mai da. Wallahi har ashar mutane suke ɗorawa. Mutum ya zagi wani wai Balarabe, wai bai san kimar mutane ba. To in bai san kimar mutane ba, kai ba ka san kimar ɗan adam ɗin ba, dan me zaka zo ka zage shi? Da haka duk abubuwa irin waɗannan ba su da kyau. Alhaji ya kamata ya kiyaye bakinsa daga ainihin annamimanci, daga giba, daga yi da wani, da kuma faɗin maganganu marasa kyau. Allah dai ya kare mu kuma ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya.